Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na zauren matasa, tare ni mai gabatarwa Firdaus Musa ɗan Tsoho. Kamar da kasari, shirin namu na zauren matasa shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin wato sana'o'i daban-daban domin tattaunawa tare da su, kuma domin ji game da wato yanayin sana'ar nasu a wannan lokacin. A shirin namu na yau ma muna tare da matashi wanda ya kware a fannin zane har ya kai ga matsayin da yake koyawa wasu, musamman ma yara, yadda ake zane. Kuma a shirin namu na yau tare da shi za mu hira, amma kafin bayyana muku bakon namu na yau, sai mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV.
Sunana Adam A. Zango. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Sunana Umar M. Sharif. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Tozali TV.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu. A shirin namu ne muna tare da matashi ne wadda sunan shi Jibrin Ahmad Kari, kuma shine mai kamfanin nan na wato Karis Design. Barka da kasancewa tare da mu.
Barka.
To, kamar yadda ka ji na a bakinka na tauna maka albasa wadda bai kamata ba, a saboda haka zan baka dama ka bayyana wa masu kallon mu ko wane ne kai.
Ya, assalamu alaikum warahmatullah. A da farko sunana Jibril Ahmad Kari, kamar yadda kika faɗa. An fi sani na da Jebi, kuma ni ɗan garin Bauchi ne. An haife ni a Bauchi, na yi primary school ina a Bauchi, sai na yi secondary school ina a Bauchi, na yi university na. Za a ji an ce ni mai zane ne, amma ba abin da na karanta ba kenan. Abin da na karanta, na yi applied microbiology a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa University. Sannan na koma na yi postgraduate program, na fara wancan a microbiology, shi kuma wannan na yi a public health. To daga nan sai na samu aiki da Federal University Kashere, ina aiki a asibitinsu.
To, masha Allahu. Yanzu a tare da mu muna tare da matashi, za mu kira ka likita, kuma za mu kira ka wato ƙwararren mai zane. Duk da cewa ba abin da ka karanta ba ne, amma kuma ka ɗauke shi a matsayin abin da kake yi a yanzu, ce sana'ar hannunka na yanzu. To, me ya jawo ra'ayinka har ka fara wannan harkar zanen?
A to, alhamdulillah, mutane da yawa suna mun wannan tambayan, ganin ba abin da na karanta ba kenan. A to, da farko dai lokacin da na gama bautan ƙasa na zama ta ɗan yi zama haka, sai na ce to bari in fara neman kayan zane, kasancewan da tun ina primary school ina son zane. Akasari akan littattafai na na makaranta, duk wanda aka samu hoton mutum a jiki, hoton gwamnoni tun a mulkin soja, nakan zana musu bindiga, in zana musu hula, in farar hula ne sai in masa rawani a jikin littafin shi. So bayan na gama NYSC, wata rana akwai wasu kaloli da ake faɗa, poster colour, yawanci kalan yara ne. Yawanci in za ka yi zane don ka sayar da shi ma, akasari ba a cika yi da shi ba. Na sayo shi, da na zo na fara amfani da shi, sai na ji dai ni a raina ina ga wannan sana'a ne da ba zan iya ƙara yin ta ba a rayuwana saboda wahalar da na sha. To a cikin haka dai na yi wani zanen Ƙur'ani haka. Na san mama tana ɗan son abubuwa na Ƙur'ani haka, sai na sa mata a ɗakinta. To ana cikin haka akwai wani mijin yata da ya zo ya gani, shi kuma yana da irin wannan burin, ya ga duk in ya ga mutum ya fara wani abu mai kyau sai ya ƙarfafa mishi. Eh, sai ya sa ni a gaba, ina so ba na so, har ya siya mun kayan aiki, na gwada masa wasu ayyuka haka. To a yanzu haka dai ayyukan da na mishi nan kusan tsawon shekaru 5, har yanzu in kika je makarantar shi, yana da makaranta a nan Abuja, har yanzu ayyukan suna nan kuma kamar yau aka yi su.
To, masha Allah. To, wannan harkar koyo ka yi, ko kuma in ce ka ƙara je ka ƙaro ilimi ne a fannin wannan zanen, ko abu ne tun wadda tun kana ƙanana, kamar yadda ka faɗa, kana zane har zuwa yanzu?
Eh to, batun koyo dai babu shi. Tun da tashi kawai Har yanzu a'a.
Har yanzu?
Akwai dai inda akan yi, kusan duk masu sana'a yanzu sukan yi. Shine duk abin da kake neman experience a kan shi, kakan hau social media, kakan hau duk wasu abubuwa kamar YouTube.
Su yanar gizo kenan.
Su yanar gizo, yauwa, kakan hau ka duba abin da baka iya shi ba. A haka a haka kuma wani lokaci kakan haɗa kai da wanda ka san sun gabace ka a sana'a. Kamar a nan Abuja akwai wata wanda ta iya zane, ta shahara, abun kuma abun da ta karanta kenan. Ana ce mata Maryam Mai Gida. So mukan zauna da irin su mu ji shawarwari. Akwai wasu ma inyamurai ne, in mun je sayan kayan zane ne muke haɗuwa, to amma ba mu gajiyawa, mukan nemi ilimi akan abin da ba mu sani ba.
Masha Allahu. Ta wa'innan fannonin kenan kake ƙaro ilimi.
Eh, alhamdulillah.
Batun zuwa wato makarantun koyon wato an zane, kana yi?
Eh to, wannan abu ne da kullum yana cikin burina, to amma na fara wannan zane ban yi nisa a ciki ba na fara aikin gwamnati. So wannan abun ba zan ce yana kawo mun tsaiko ba. Aikin gwamnati ma alhamdulillah yana rufe asirin shi.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to shine abin da yake ɗan rage mun gudu. Amma dai lokacin corona nan na ɗan yi wanda na yi. Ɗan koyi short courses da nakan ɗan je gurin wasu haka ɗaya biyu. Amma ba abubuwa ne da ake ba da takardar shaidan gamawa ba in ka gama su.
To, masha Allahu. Ka yi maganan cewa yanayin sana'ar naka na zane ba wato tafiya makarantu kai ba domin koya. To yanzu kafin dai ka fara, ka san kowane sana'a da wato ƙalubalen da ake fuskanta kafin a fara. Kai wani irin ƙalubale wato ka fuskanta kafin ka fara?
Eh to, na farko dai kusan abin da yake damun mu kenan. Akasari mu waɗanda muka zo daga garin Bauchi, alhamdulillah.
Arewaci.
Eh, arewacin Najeriya. Yawanci wani lokaci in ka fara da wani abu ba musamman wanda ba karanta shi kai ba. Wani in ka fara, in ka zo misali aka baka aiki, wani zai zo ya tsaya a jikinka, anya za ka iya wannan abun kuwa? Tun daga nan in baka ankare ba sai gwiwanka ya fara sarewa.
Haka ne. Haka ne.
Bayan nan kuma ana tafiya ana tafiya, akwai irin abubuwa na kayan aiki da ba mu samu wanda sai mun garzaya mun zo har nan Abuja. Wasu abubuwan mukan same su a Jos ne, amma in yayi wahala sai mun zo nan Abuja. Bayan wannan kuma akwai 'yar yau da kullum wanda duk mai sana'a, ban sani ba ko a Najeriya ne gaba ɗaya ne ko Arewa ne ko Bauchi ne, shine harkan abin da ya shafi bashi. Za ka yi abu wa mutum, wani bai karɓa ba sai ya ƙi biyan ka ya karɓa. To da sauƙi kayan ka na hannunka, wani zai ce kawo mun, gobe zan tura maka. Goben nan har yau dai goben nan ba ta yi ba na wasu to wasu haka dai, amma alhamdulillah bai hana mu tafiya ba.
Haka ne. To masha Allahu. Game da zanen naka da kuma aikin gwamnati da kake yi, baka ganin cewa akwai takura ko wasu abubuwa da kake so ka cima a harkan zanen amma ba za ka iya ba saboda aikinka?
To alhamdulillah, wannan kan kusan duk mai aikin gwamnati yana fama da wannan. Kasancewan yanda abubuwa suka yi tsada yanzu, ma'aikatan gwamnati yawanci sai an nema sana'an da aka haɗa da shi. To amma aikin yakan shiga sana'an, sana'an ma yakan shiga aiki wani lokaci.
Haka ne.
Eh to amma dai ni a irin tsarin aikina zan iya cewa ina da lokaci. Tunda yawanci masu aikin asibiti sun sani za ka yi akwai ranakun aiki wanda ake kiransu on duty, akwai off duty, shifting kenan. Eh to yawanci lokacin da muka samu shift na off shine mukan samu daman muyi abu. Wani lokaci da ke ni mazaunin Bauchi ne kuma gun aikina a Gombe ne, idan na ga ina da ayyukan da ba zan iya jira sai na zo off in yi su ba, nakan tattara su in tafi can. Ina can ma ina da kayan zane na.
To masha Allahu. To tambayar mu na gaba game da kamar da ka faɗa kana haɗa aikin gwamnati da kuma shi zanen naka kana yi, kana ganin cewa babu wasu ƙalubale da mutum zai iya fuskanta yayin da yake irin waɗannan aikin?
Eh to wannan ba a rasa su. Abin da kawai muka sani shine muna iya ƙoƙarinmu. Kar mu shiga hakkin gwamnati. Mukan tsaya wani lokaci yanzu kamar yanzu in kika ce yau Juma'a. A wannan satin ina off kamar yadda na faɗa. To amma ranar Litinin ya kamata a ce na koma gurin aiki. To duk yanda zan yi iya ƙoƙari na, zan yi iya ƙoƙari na in ga na tafi.
To, masha Allahu, sai kuma tambayar mu na gaba shine ko za ka iya faɗa wa masu kallon mu, musamman ma matasa da kuma wayanda ba su da aikin yi da kuma wayanda suke da aikin yi, muhimmancin haɗa wato aiki da kuma wato sana'a.
Eh to, gaskiya ne, wannan ba ƙaramin magana ba ne, saboda matasa na aka bar mu a baya. A akasari bari in fara da wanda suka yi karatu tukunna, da wanda suka mallaki takarda na jami'a, digiri kenan, da wanda suka yi diploma, da wanda suke jin su secondary ma ta ishe su. Wani ma bai je makaranta ba. Amma kafin in zo kan wanda ba su je makaranta ba, shine duk wanda ya mallaki kwalin digiri a zamanin da ba su ma da yawa, suna da daraja. Amma a zamanin yanzu din kai digiri kusan kamar ka gama primary ne ma yanzu.
Ƙwarai da gaske.
Don aiki yana gaban ka. To sai mutane da yawa sai su zauna babu sana'a, sai su ce suna jiran gwamnati. Wasu sun ɗan yi alutansu a makaranta, daga nan sai su ce da suna bin jikin 'yan siyasa suna, to daga nan kuma burinsu ya tashi. Ko aikin nema an ba su ma ba su daraja aikin, ba su tsayawa kan aikin, sai su ci gaba da bin 'yan siyasa. Gaskiya wannan ƙalubale ne da yake damun matasa. Sannan wanda su ma suka yi diploma da secondary, gaskiya babban shawari shine duk wanda ya samu dama ya je ƙara karatu. Ilimi baya kaɗan, sannan Annabi ya ce kuma babu talauci bayan ilimi.
Ƙwarai da gaske.
So yana da kyau gaskiya a martaba ilimi ɗin, sannan kuma in an samu dama ana ɗanyi ana haɗawa da sana'an ko kasuwa. Sannan wanda ba su je makaranta ba, 'yan talle, 'yan shaye-shaye da zaune gari banza, masu zaman daba. Wannan ko ina ka je kusan a garin Hausawa wannan matsalan yana tattare da mu, in banda irin su Kano haka. Yauwa, in ka je Kano za ka ɗan ga ci gaba akan irin wannan abu, amma sauran garuruwan Ba a rasawa.
Masu ma an ba a rasa.
Eh, a dole ai kin san an ce Kano tumbin giwa. Ko da me ka zo an fi ka.
Ƙwarai da gaske.
In zaman banza ne akwai wanda sun fi ka zaman banza. Eh to, amma dai a irin guraren mu kakan ga abun yakan ci maka rai. To gaskiya shawari na ga musamman ga masu shan miyagun ƙwayoyi da abubuwa makamantan haka, gaskiya ba su ɗauki hanya mai kyau ma rayuwarsu ba. A wata rana in mutum bai ankare ba zai zo ya ƙare, in bai ƙare a asibitin mahaukata ba zai ƙare a rehabilitation centers. To daga nan kuma za ka samu in ka juya baya ka ga an wuce ka.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka zo ka ga gaba ɗaya kuma abun ya zama wani abu daban. Sannan wani shawarar da zan faɗa, duk abin da mutum yake na sana'a komin ƙanƙantar shi kar ya raina shi. Saboda wannan abun ni ban fara shi ma da sunan sana'a ba. Amma dai a yau ina da abokai a wani ƙasa, aikina ya tafi har ƙasan Ingila. Ina da wanda nake chatting da su a Singapore. Sannan Malaysia wanda su muka yi makaranta ne misali secondary, da wanda muka yi university, wasu suna masters a can, wasu suna PhD. To irin wannan sukan zama mana ido, in ka ji suka dawo sukan zo su ƙara mana ilimi.
To masha Allah, kuma ga masu shaye-shaye da kuma munanan ɗabi'u, muna fatan Allah ya shirye su.
Amin, amin.
To a haka da mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, muna cikin shirin namu na zauren matasa. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan dai masoyan masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Ga waɗanda sai yanzu suka kasance tare da akwatin talabijin ɗinsu, muna cikin shirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗanso da kuma baƙona na yau wato Jibril Ahmad Kari. Barka dai da dawowa.
Barka.
To yanzu mu je ga wato ƙalubale da kake fuskanta yanzu da kake wannan sana'a. Babu wani mai wato sana'a wanda zai ce baya fuskantar matsala a cikin sana'ar nasa, sai dai ka ce akwai amma kaɗan. To wasu irin ƙalubale kake fuskanta?
Eh to, ƙalubale ɗazu mun faɗe su. Akwai wani wanda ban faɗa ba, a kusan nan ɗin ma still an bar mu a baya. Abin da ya shafi kaman kana so ka girma a sana'anka, dama komi kyan sana'a kowane iri ne ka fara shi kaɗan kaɗan. To kana girma kana girma akwai abubuwan da kakan zo ka buƙace su wanda sun fi ƙarfinka. Kamar abin da ya shafi Jari in kana so ka bunƙasa sana'anka, don duniyan yanzu in baka tsaya ka tashi kai da gaske ba, za a wuce ka. Akwai abubuwa na zamani, kusan in ce ni abin da ma ya taimake ni kenan. Ni da na tashi nakan kalli bidiyon Turawa ne wanda suke wannan sana'an, kuma da abubuwan da suke tafiya da shi na zamani akan sana'a. To akan haka na ɗaura nawa. Amma duk da haka akwai wasu abubuwa waɗanda na farko in kana neman su ba za ka same su a nan ba. Na biyu, kuɗin sayan su shi ma aiki ne. To akan ɗan samu tallafi haka ɗaya biyu ɗaya biyu. Kamar misali lokacin da nake da farko, kamar yadda na faɗa miki, akwai wani mijin yata da ya ga yadda na abun yakan ɗauke ni, yadda na fara abun ya burge shi, sai ya kai ni kasuwa wani abun ya saya mun. A'a, yau in na samu wani aiki, in misali aikin na da yawa, don kamar na yi aiki a nan, me ake kiran sunan, Babban Bankin Najeriya, wani institute ɗinsu da yake nan Maitama. Akwai aikin da na musu haka, kusan shine babban aikina na farko. To akwai irin kuɗin da zan fara abun, idan ba su bani kuɗin da zan fara ba yakan zama abun Magana.
Matsala.
Yauwa, to irin su sukan taimake ni haka. Akwai kuma wanda a cikin abokaina bana mantawa, a farko farkon sana'a wani ya taɓa bani ₦9,000. A yanzu dai a sana'a 9,000 ba komai ba ne, amma a lokacin na girmama kuɗin. Akwai wanda ya ban 15,000. Sannan akwai ƴan uwa mata, kullum za mu yaba ma ƴan uwa mata.
To, mun gode.
Yauwa, kuna ƙoƙari gaskiya gurin ƙarfafa mana gwiwa. Su mazan ma ba a bar su a baya ba, amma dai gaskiya mata ta wannan gurin gaskiya ba abin da za mu ce. Akwai ƙanwar mahaifiyana, ita kuma mahaifiyana ita ne ma abun da ya kamata in fara faɗa. Shine lokacin da na fara sayan kayan nan ban san kayayyakin ba na farko, ban san sana'an ba. Nakan je shago ne a Jos sai in tambaya idan ana so a yi abu kaza da me ake amfani, sai a ce mun gashi gashi. To a lokacin ina da kuɗin makaranta na, abun school fees kenan da ake faɗa na PGD da nake faɗa na ce na yi. To da aka bani kuɗin makarantan, ni kawai na ga kayan zane, sai na je na karkata kan kuɗin. Sai na je na sayi kayan zane da su. To a haka na zo ina ta fama da abin yana damuna. Wata na zo na gaya mahaifiyana, na ce mata to gashi fa a cikin kuɗina ne na makaranta, duk da ban yi amfani da shi duka ba. Sai ta ce a'a, kar ka damu. Sai ta ɗauko kuɗin sai ta maye mun gurbin. To kin ga wannan abu ne da ina fatan Allah ya saka mata da alkhairi, ni kuma Allah ya bani ikon biya mata nan gaba.
Amin summa amin. To a cikin wannan sana'ar naka, kamar da muka ji kayi shekara da shekaru kana yin shi, wasu irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi ka samu a cikinsa?
Eh to gaskiya alhamdulillah, kamar yadda na faɗa miki, akwai wani lokaci da na haɗu da wani bawan Allah, wani yana da hotel ne, ana kiran hotel ɗin Custodian Hotel a Gombe. Ina zaune wata rana sai aka haɗa ni da shi. Aka haɗa ni da shi yana son a ɗan ƙawata masa hotel ɗinsa da ɗan wasu zanennuka. To da ya zo sai ya gaya mun yawan zane ne ƙwaya takwas. Ya tambaye ni kuɗi, sai bakina ya fara rawa saboda ban saba harka da irinsu ba. To da na faɗi kuɗin, ba dan dai ma alhamdulillah na gida ba ne, da daga baya inda ana sake ciniki da na sake, dan na masa zanen ya ji daɗi, suna da girma amma kuɗin a irin darajar zane bayi da daraja, amma na ga girmansu saboda ban taɓa riƙe 100,000 a sanadiyan wannan sana'an ba sai shi. To kin ga kamar yadda na gaya miki, ina haka sai aka fara ganin abubuwa na irin guraren su, irin su hotel ɗin, kamar da shi nan makarantar da na ce miki na yi wancan aikin, sunan makarantar Tanzil Academy a nan Abuja. Mutane in suna zuwa sai suna ganin ayyukan a wurin. Shikenan, akasari aikin da na ce miki na yi a Babban Bankin Najeriya, ina zaune aka kira ni.
Duk sanadiyan wannan
Duk sanadiyan wannan abu. To kin ga daga aikin 100,000 wata rana za ka yi aikin miliyan 1.
Insha Allah.
Wata rana sai ka yi aikin da in ka yi sa'a ana kiransa yanke talauci.
Insha Allah.
Kuma gaskiya alhamdulillah, a sanadiyan haka ina samun ayyuka masu yawa, sai na fara ganin abin ya fi ƙarfi na. A sanadiyan haka na fara tunanin, na ce to me yasa ba zan koya musu ba? Sai zama duk Bauchi ban san wani mai zane ba. To akasari in ka fara ɗaukowa kana so ka koya musu, sai ka fara tunanin daga ina za ka fara. Wanda kake zaune da su ne a gida, ai kai ka jima kana yi, su ba su kalla sun ce za su yi ba.
Haka ne.
To sai muka fara tallatawa, muka ce mutane su zo, muka ɗan sa ɗan wani kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Damuwan mu ba wai mu karɓi kuɗin ba, idan kuɗin ma ba ya saya mana komai. Damuwan mu mu gano su waye suka iya abu. Na farko mu gwada musu abu, na biyu zai ƙarfafa musu gwiwa, na uku wata rana in ba mu ma za su riƙe kansu.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, gaskiya akan haka ba abin da zan ce wa Ubangiji sai dai godiya. Dan yanzu ko nan da na tashi tahowa.
Ina da ma'aikata wanda suka taya ni aikin aji da muka yi a nan na yara, ma'aikata sun kai kusan takwas. Kuma kowa da irin taimakon da yake bayarwa.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillahi za ki ga a ƙarshe za ki ga kowa yana murna, yana jin daɗi da ɗan abin da aka samu.
To dai yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba game da kamar da ka faɗa kana koya wa mutane. To za ka ce wannan koyawa mutane, koyawa da kake wa mutane ya karɓa wannan lokacin?
Eh to, gaskiya zan iya cewa ya karɓu. Don da lokacin da muka fara, kaman wani lokaci a baya, na taɓa zuwa jihar Kano, na tallata shi a kafafen
Sadarwa.
sadarwa. Eh to, sai mutane suka ta magana na yara na sa ƙananu, sai aka ce to idan na je wannan su kira ni, su kira ni a ce ina ne gurin kaza. Da muka je yin abun, sai ya zama wanda suka fito kwata-kwata mutane huɗu ne. To wannan abun ban taɓa samun irin wannan experience ɗin ba sai a wannan lokacin. Ka je kana tunanin ka je wani gari, ka kashe tarin kuɗi, ka yi abubuwa da dama, to amma da ka je sai mutanen da suka fito kwata-kwata ba su taka kara ya karya ba. Yanzu kamar nan mun zo mun yi ajujuwa biyar ne a jere da yara. To in suka ɗan samu haka, su kuma ya rage gare su su yi su ci gaba da abun. To su can sai muka ce to bari mu je mu ɗan yi introducing abun na farkon lokaci, sai muka ce bari mu sa aji ɗaya. To da muka je sai ba a fito ɗin sosai ba. To abun da zai baki mamaki, daga gama wanda muka yi, ko gidan da na sauka ban koma ba, sai gashi an fara kira na a waya. Yaushe da a sake?
Ana so.
Ko a yanzu da na saka tallan wannan zuwa Abuja da zan yi wannan yin ajujuwan, sai ga masu makarantu daga Kano. Akwai wanda ta kira ni take cewa to yanzu su za su daidaici wannan first term da za a shiga. In Allah ya yarda in mun gama da wannan za mu zo musu. Ko a wannan ɗin ma muna cikin yi sai ka ga wani ya kwaso 'ya'yan shi, amma in ya gaji iya lokacin da muke da shi sai ce to da Allah wani lokaci in za mu dawo. Wasu sukan ce ma za su bi ni garina. Sannan kuma akwai lokutan da za ki samu wasu iyaye sun turo 'ya'yansu daga wani gari. Dan akwai yarinyar da aka turo min ita tun daga Kaduna, ta je suna da gidan uwa a Bauchi, ta je ta zauna. Alhamdulillah da ta koma ba ta yi ƙasa gwiwa ba, kuma ta ci gaba da sana'a. Dan yawancinsu muna magana da su. Sannan akwai wanda ta zo daga jihar Plateau, ta zo ta yi har Bauchi abun a gurina. Sai yakan zama idan aka ce zan je wani gari, in ta kama wasunsu suna ko makaranta a garin, sai ki samu in zan yi abu ya zo mun da sauƙi, su suke taimaka mun.
To masha Allahu, a ƙarshe dai za mu kamar yadda muka yi la'akari da lokaci muka cewa lokaci ya yi kuma ya kamata mu rufe wannan shirin, duk da cewa ga hirar namu ta yi nisa kuma ya kasance hira mai daɗi, amma kuma ya kamata mu rufe wannan shirin saboda wasu shirye-shiryen namu su shigo. A ƙarshe dai za mu so ka ba wa wato matasanmu shawara, musamman ma waɗanda suke da sha'awan yin sana'a irin taka.
Eh to, gaskiya shi sana'an zane kusan abu ne da baiwa ne yakan zo daga Allah. Yawanci wasu akan haife su da abunsu ne. Kaɗan kaɗan ne sukan tashi a sama. Akwai wanda sukan je makaranta su yi. Ko ni da na tashi na je na yi microbiology a jami'a, ban san cewa ana courses irin wanda suka shafi zane a makarantar da nake ba. To sai da na shiga sai na ci karo da wani course wai industrial design, ban taɓa jin shi ba kafin na shiga makaranta. Sai zama amini na wanda yake kusa da ni, wanda yake kusa da ni, shi a course ɗin da yake karantawa kenan. Kusan yana ɗaya daga cikin abun da ya ƙarfafa min gwiwa, raka shi studio da nake yi in suna aiki, a nan nake ganin ake abubuwan abun, sai na fara jin to wata rana ni ma zan taso in yi. To a sanadiyyan wannan abun, wallahi shi ma ba abun da zan ce masa. Sannan saboda a sanadiyyan shi na kwana a wannan studio sun ba kirki. Nakan je in taya shi aiki. Kuma alhamdulillah sai kiga ya zo ya yi fice a cikin 'yan uwan shi, ba wai dan ni na masa aikin ba. Sai dan ni ma lokacin da ya bani da daman da ya bani ni ma na ga aikin.
To masha Allahu. To a nan za mu fi wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ka za ka zo mana.
A insha Allah da gudu.
To mun gode sosai sosai.
Yauwa, na gode.
To masu kallon mu, kamar da kuka ji a shirin namu na yau muna tare da wato Jibril Ahmad Kari ne yayin da muka yi hira da shi, kuma matashi ne mai zane. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa, a madadin ni mai gabatarwa da kuma baƙonmu na yau, sai kuma abokan aiki na wanda suka taimaka don ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya.